أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. ثم الصلاة والسلام على من سلك القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستمسك بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، ‘yan uwa al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da muka haɗu a cikin wannan gari na Kalanjeni a wannan ƙaramar hukuma ta Tangaza Local Government a jihar Sokoto, ina karanta muna gaisuwa ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ina farawa da jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ke da ikon zartar da abin da ya so a lokacin da ya so ba tare da shawara da wani ba. Salati da sallama marar iyaka su ƙara tabbata ga babban jakadan Allah, Annabi Muhammad, salawatu rabbi wa salamuhu alai. Allah ka ƙara yarda da yardaddun sahabbansa da tsarkakkun iyalansa da waɗanda suka bi su da kyautatawa zuwa ranar ƙarshe. Manasabar da ta haɗa mu a wannan maraice a cikin wannan gari na Kalanjeni shine wa'azi na addinin Musulunci ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna ta jihar Sokoto gaba ɗaya. Wa'azi ne da ya samu albarkar malamai da yawa, kuma ga lokaci yana da ƙaranci ƙwarai da gaske. Malamai da maharrata Alƙur'ani sun gabace ni kuma sun fara karantar da mu abubuwa waɗanda suke da tsada ƙwarai kuma suke da fa'ida a cikin addinin Musulunci. Allah ya saka musu da alhairi. Lokacin da aka bani bai da tsawo, to amma dai shigowa ta wannan gari na Kalanjeni shine farin. Ban taɓa sanin hanyar da aka shigo wannan garin ba, Gidan Madi, Tangaza da abin da ya wuce wannan wurin har zuwa Gudu. Na yi ta zuwa wa'innan garuruwa ya fi shurin masaki. In ji sunan Kalanjeni, to sai an haɗa shi da sai an haɗa sunan da sunan Honorable Isa, wanda shine ciyaman na wannan ƙaramar hukuma, wanda kusan alherinsa da ayyukansa sun wuce Kalanjeni, sun wuce Tangaza, har sun shiga cikin garin Sokoto. Wataƙila wannan yasa shugabannin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na Tangaza, da aka ce ga wa'azi an ba su, sai suka ce to a zo Kalanjeni. Mutanen wannan garin, Allah ya ƙara muku albarka, Allah ya ƙara tabbatar da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a cikin zukatanku. Alhafiz Awal Adam Ƙaurar Sani ɗazu ya fara yi muna magana, Ko maganar ta so ta taɓo wani ɓangare na alkiyama. Wannan yasa a lokacin da nake zaune ni tunanin mu kalli wasu abubuwa waɗanda as-sadiqul amin ya yi bushara game da su ga wanda ya aikata su ko ɗaya daga cikinsu zai samu kuɓuta a farfajiyar alkiyama. Yanzu da muka rayuwa a cikin wannan duniya, akwai rana kuma akwai zafin rana. Duk wanda ka rayuwa a irin yankunan nan namu ba zai gardama ba in nice muna cikin yanayi na zafi. To ita kuma wannan ranar, malaman kimiyya sun ce da ɓangaren da ta hararo duniya, inda duniya ka zagaya ta tana kaiwa ga rana, tana kwatankwacin inda za a aunawa da sama ta huɗu ta wannan duniya. To amma idan aka zo yawmul hashar, ranar alkiyama, ita wannan rana za a cire mata shamaki, za a cire mata yabin ga hijabi. Ya tabbata cewa yanzu a kifi take, a juye take, ba daidai take ba. To amma a wannan ranar za a kawo ta a hilin alkiyama, abin da tsakaninta da kwakwalwar ɗan adam wanda bai bi Allah ba shine kimanin tafiya ta taƙa guda. A nan ne wanda bai bi Allah ba, wanda aka ce ba ga sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ƙibi, wanda aka karantar da karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa ƙafa ya shure, a nan ƙwaƙwalwarsa za ta kama ta harhwasa, ruwan da a cikin ƙwaƙwalwa suna fita suna sake dawowa a cikin maɗigarsa suna azabtar da shi. Allah ka tsare mu. To duk wannan yanayi masoyi bai mance masoyansa ba, shine Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa sahabiyul jalil Abu Hurairah Abdurrahman ibn Sahar Dusi ya ce wata rana As-Sadiqul Amin ya yi mana darasi, sai ce ai duk rikicin nan da aka yi na tashin alkiyama da zafin da a ciki, to akwai wasu garaɓoɓi da ake samu, wasu garaɓasa wayanda duk wanda ya yi sa'a Allah ya mai gamdakatar ya kasance cikin ɗaya daga cikin wayannan garaɓoɓi ɗin, to zai samu nasara da tsira a gaban Allah subhanahu wataala. Shine sab'atun yuzilluhumullah fi dhillihi yawma la dhillin illa zilluhu. Wasu mutane guda bakwai wayanda Allah zai sawa a cikin inuwarsa. Idan aka ce za a sa mutane a cikin inuwar Ubangiji, kar ka yi tunanin cewa akwai wata inuwa ta runwa da zaka ce ya kalabe in baka samu wannan inuwar ba. Kar ka yi tunanin akwai wani wuri da zaka iya komawa ka samu mahaka in baka samu wannan inuwa ta Ubangiji ba. Inuwar arshin Ubangiji ita ɗai ce inuwar da za a samu mumini zai samu ya laɓe, ya zama bai samu wannan tsanani da aka samu ba a ranar alkiyama. Allah ka tsare mu. Na farko sai as-sadiqul amin ya ce imamun adilun, shugaba mai adalci, mai adalci a shugabancinsa, mai adalci a gidanai, mai adalci a jagorancin da Allah ya ɗaura mishi, mai adalci ko da a tsakanin abokaninsa yake zaune. Lokacin da ɗan takarar siyasa a cikin kowace jam'iyya yaka takara, to suna ne wakilin wannan jam'iyya. Amma da lokacin da al'umma suka zaɓe shi ko mafi rinjayen al'umma suka zaɓe shi, an ka ayyana cewa wani shine zaɓaɓɓe a kujera kaza, to yanzu honorable HE ka tashi daga wakiltar wannan jam'iyya taka, ka koma shugaban al'umma gaba ɗaya. Akwai buƙatar adalcinka da wanda ya zaɓe ka, da wanda bai zaɓe ka ba, da wanda ya bi ka, da wanda bai bi ka ba, da wanda lokacin da ka zo kamfen garin su ya kawo ma ruwan sanyi, da wanda ya watsa ma motar ka ƙasa, duk akwai buƙatar kai musu adalci. Idan ka shiga ofis za a gudanar da sha'anin mulki, wajibi na kai ma kowa adalci. Amma za a so cinciya ƙwara miliyan 1, to kakka kira wanda ya watsa ma ƙasa a garin ka bashi ya so maka cinciya, sai ha kira wanda ya kyautata maka zato, Ya zaɓe ka, sai a sau cinciyan nan don ya samu abin da zai samu na fa'ida. Cinciya ita kuma a raba mu kowa daga cikin al'umma, don kowa yana da haƙƙi. Allah ya sa ana fahimta. Amfani na ci riba kaza, na ci riba kaza, tunda habba su za a yi, wane amfana, wane amfana. Na'am, ka iya ba wanda kake kyautata zaton yayi maka don ya samu amfanin, amma lokacin da za a rabawa ga al'umma, kar a keɓanta a ce sai wanda a ɗan jam'iyyata, domin yanzu kowa yana ƙarƙashin ka. Ga wane ya ba da dukiya ta yi, ya taimaki jam'iyya. Ga wane ya ba da dukiya ta yi, ya taimaki tafiyarka, amma bai cancanci a bashi kujerar mulki ba. Bai iya mulki, bai iya jagoranci, bai iya yin adalci. Nauyin da Allah ya aza maka ya sauke maka wani ɓangaren nauyin. To sai a kira shi ga cewa ne dama akwai taro da za a yi na wa'azi, akwai buƙatar a sau burodin wata guda, idan aka tashi wa'azin za a baka sau burodi, amma ofis baka cancanci ka zauna ciki ba saboda ba za ka iya adalci ba. Akwai buƙatar mu kula da wannan gaba ƙwarai da gaske, domin duk wanda ya shugabanci, ko da na mutum uku ne a tsakaninmu da ni da alaramma da ɗan agaji, alaramma yana shugabanmu. Idan muka je ranar alkiyama, alaramma gashi nan zai tashi cikin sarka ɗaure. Sai in ba da misali da kaina, adalcin alaramma a gare mu, Allah ya taimaki hakimi, wa'azin da yana shiga kunnuwa. Adalcin da alaramma ya yi shi zai walwale shi ya samu rahamar Ubangiji. Ɗaya daga cikin sahabban As-Sadiqul Amin ya tuye ce, ya Rasulullah, me yasa ni ga kana ta posting ɗin mutane, kana ta ba su mukamai? Ala tasta'miluna kama amilta fulan wa fulan? Ba ka sa ni shugabanci kamar yadda ka sa wane da wane? Sai ya ce masa, innaka da ifun wa innaha amana wa nadama wa hasara yawmal qiyama illa man ahaza bi haqqiha wa adaha hakaza wa hakaza wa hakaza, aw kama qala sadiqul amin sallallahu alaihi wasallam. Yace wane da ka zo neman wannan mulki, ka sani kai mai rauni ne. Ana son shugaba mai tsawatawa, ana son shugaba wanda yake iya gyara al'amuran da suka ɓaci, ana son shugaba wanda yake iya tsayawa ya yi adalci. Al-muqsiduna inda rabbihim ala manabirun minan nur. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masu yin adalci a wajen ubangijinsu suna saman wasu mimbarori na haske. Sai ya ce na farko su ne wayanda suke yin adalci a cikin shugabancin da Allah ya ba su, su ne wayanda suke yin adalci a tsakanin iyalansu, tsakanin amarya da uwar gida yana adalci, tsakanin 'ya'yansa yana adalci, tsakanin wayanda suke ƙarƙashin gida ne yana adalci. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa mawallu, da duk abin da suka jibinta suna adalci. Shugaban ƙungiya kake, kai adalci. Shugaban wani yanki hake, kai adalci. Wani jagoranci aka azama ka jagoranci tawagar wa'azi, ka zo wajen wa'azi, kai adalci. Imamun adilun. Na biyu sai as-sadiqul amin ya ce wa shabun nasha'a fi ibadatu rabbih azza wa jal, da matashin da ya taso a cikin bautar Allah subhanahu wa ta'ala. Ina ka fito islamiyya, ina za kana wajen wa'azi, ina ka fito makaranta, ina za kana baba ya aikan, ina ka fito makaranta, ina za kana mama ta aikan, ina ka fito makaranta, ina za kana za mu ta yi hilin wa'azi. Wake da wannan siffa? Farkon matashin da zaka samu da wannan siffa shine wanda ya riƙe rayuwa ta agaji. Wanda ya riƙe rayuwa ta agaji, taimaka ma addini, musamman wayanda muke da shaidar tarbiyyar su su ne 'yan agajin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Ba mu taɓa samun ɗan agaji ko guda da koda satat fensir ba, balle satar hankacin. Amma muna da shaidar 'yan agaji masu yawa wayanda suka ga dalolin kuɗi ƙasa, suka ɗauko wa'annan dalolin suka miƙa mu masu. Ya ku dattijai, idan kuna son 'ya'yanku su samu tarbiyya bayan zuwa makaranta, ku dibi garinku, ku kalli masu tafiyar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, ku kalli irin wayannan matasan da suke sawa irin tuwahin wayanda suna iya zaunawa ko ina, ba su gurin dauda. Ku sa 'ya'yanku a ciki, dan ku ko sigari ba zai shawo, balantana yayi shaye shaye.
Da yadda Allah, saboda ana tarbiyya, ana ilmantarsuwa, ana karantarsuwa, ana gwargwaro ɗabbaka sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Yaron da ya taso cikin tarbiyya ta addinin Musulunci, baka tunanin ya tsuwa ya ɗauko wasu abubuwa waɗanda ba daidai ba. Yaron da ya tashi a makaranta, ya tashi gaban iyayensa su ne mai tarbiyya, ba za a ɗauke shi ba a gurɓata hankali ne da tarbiyya ta yi, ya shiga wasu abubuwa na cima al'umma mutunci, ya shiga wasu abubuwa na cima al'umma zarafi. Da haka shi yasa ake son a taso da yaro tun suna ƙanana cikin tarbiyya ta addinin Musulunci, dan idan suka tsuwa su amfani kansu kuma su amfani al'umma. Imamul Qurtubi, babban malami da aka yi na tafsiri, wanda yana da tafsiri mai girma ƙwarai, Aljami'u li Ahkamil Qur'an, sun zo suna tafiya sai wani rami ya gitta a hanyar su da za su wucewa. Sauran ɗalibai matasa kowa na naɗe ƙawa wando yana ƙoƙarin ya gaida zai ɗan shiga ciki ya hito. Ko da aka diba mallan ya hira ya ƙetara, ya yi tsulu, ya ƙetare ɓangare guda. Ana dibin wa zai riƙo malam, wa zai riƙo malam, sai wani ya ce kai ga malam cafa ya ƙetara. Bayan sun gama tataɗin su da rara sun ka cimma mallan, sai aka ce mallan ya aka yi haka? Sai ya ce wayannan gaɓoɓin namu mun kiyaye ma Allah su lokacin ƙurciyarmu, sai Allah ya kiyaye muna su lokacin da muna tsafi, sai muka tsufa. Da haka duk matashin da yake son yayi tsohon ƙwarai, to ya kiyaye dokokin Allah lokacin da yake da ƙurciya. In ka ga tsohon banza, to yaron banza na tun yana da ƙurciya. In ka ga tsohon banza cikin gari an biyo shi ana faɗin kalmomi marasa kyau yana maimaitawa, ana faɗin wasu abubuwa da ba su dace ba, ka ji kalmomin da kai baka ya tsayawa in yana faɗin su, ba kai ka faɗi ba, shi ka faɗi amma baka ya tsayawa. To idan aka koma ƙurciya ta sadda yana ɗan ƙarami, bala'in da ya aikata kare bai sun sunawa. Wa rajulani, da mutane guda biyu, tahabba fillahi, da suka so juna saboda Allah, ijtama alaihi wa tafarraqa lahu, sun haɗu ne saboda Allah kuma rabuwarsu ta kasance saboda Allah. Ba ya zauna da shi ba saboda wani abu da yake tunani na duniya, ba ya rabu da shi ba saboda da tare suke, yanzu ya zama ciyaman na karamar hukuma, na yi ta buga mai waya za a yi min suna, na kira shi bai ɗauki wayata ba, wallahi ban sake mai magana, wallahi ban sake kallo ne, wallahi babu ruwana da shi, bari a kai zaɓe sai mun gwada mai. Ba wannan annabi ka magana ba. Ka so shi saboda Allah, saboda yana son Allah, yana son Annabi Muhammad. Ka so shi saboda Allah, saboda yana biyar addinin Musulunci. Lokacin da kan rabu da shi, ka rabu da shi saboda kaga wani abu wanda ya saba ma Islam. Lokacin da kan rabu da shi, ka rabu da shi saboda kaga an yi mai nasiha ya ki gyara abubuwan da ya kai wanda ba daidai ba. Na huɗu, har yanzu matashi ne, har yanzu dattijo ne, har yanzu magidanci ne, har yanzu wani ne wanda yana da dama da jini a jika, amma sai ya amfani da wannan dama ya ji tsoron Allah. Wa rajulun da atu imra'atun zata mansibin wa jamal, da wani wadda mai shaf ɗin Coca-Cola ta bida. Ba dole sai mai shaf ɗin Coca-Cola ba, ko wace irin mace, mai daraja ko mara daraja, mai matsayi ko wadda ba ta da matsayi, mai mulki ko mara mulki, ta biɗe shi ta ce mai hitalaka. Ƙala ma'azallah, ya ce ina jin tsoron Allah. Yau matashi nawa ka biɗa, ba wai a biɗe shi bai ya biɗa ɗin. Muna cikin wata al'umma wadda kusan Allah ka tsare mu, amma an yi kusan kai gabar da zina ba a ɗauke ta komi ba. Akwai 'yan agajin da muke tare da su na waɗanda muna aikin hukumar Hizba da su. Jiya sun yi aiki gida a cikin garin Sokoto, kuma mun san akwai waɗannan gidaje a garuruwa da yawa. Matashi zai tahowa da mace ya shiga da ita gidan, abin da masu gidan ka buƙata kawai ya ba su ₦2,000, duk bala'in da zai aikata wa ya aikata a cikin gidan. Ya za a yi muna son gyara, sannan a cikin al'ummar mu ana irin waɗannan abubuwa. Mutum nawa ne a cikin mu wanda ke da gidan haya, a gidan haya ta Allah ɗaya san abin da aka aikatawa, shi ya san wasu abubuwa da aka aikatawa, amma saboda kuɗin da aka bashi ya dage, ya dage, ya ƙi tadda waɗanda kai mutane bala'i a cikin anguwa. Mutum nawa adda wannan? Mutum nawa gida ne na ya ba su haya, amma an buɗe wuraren da ka ɗauka hankalin matasa su haɗa su faɗace-faɗace da shaye-shaye, su sa tarbiyyar matasa ta lalace, A sa matashi ya zauna minti 90 yana ɓata lokaci ne ga banza, yana kallon wasu arnan banza. Mutum nawa ke bada gudunmawa game da wannan? Daga nan haka kaiwa zuwa ga wasu matsaloli. Ai wannan ta gayyace shi, ta ce bismillah, ya ce ina jin tsoron Allah. Ga wani can ya zauna ya yi shu, zakarallahu haliyan fafarar ainau, ya tuna Allah, ya tuna girman Allah, ya tuna matsayin Allah, ya tuna Allah ya halicce shi. Da ya halicce shi, ya halicci ɗan Iro, ya halicci Garba, ya halicci Bellolo. Shi sai ya zama fitina ga ɗan Iro da Bellolo, ya ɗauko bindiga ya zo ya addabe su. Rannan kawai yana zaune sai ya zauna ya ce kai jama'a, ya fara tunani ga rayuwa, ta ce shi wai ni ba bawa nake daga cikin bayan Allah ba? Yanzu in Allah ya damƙe ni, ni zan iya faɗa ma Allah? Yanzu da nake cikin daji in yi shaye-shaye na, in ƙare, in bugu mashin, in shigo cikin gari, in ta sama mutane hankali, da Allah zai anshi rayuwa ta yanzu, da mi zan faɗa ma Allah? Sai ya kama hawaye, ya ce a gwada mai gidan Malam Liman. A gangaro ce Malam Liman, to muna ka zuwa daga wuri kaza zuwa wuri kaza. Malam Liman, na tuba. Wannan Allah zai karɓi tubanka, domin Allah cikin Alƙur'ani ya ce muna wa tubu ila Allah jami'an.
وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.
Qul ya ibadiyal ladzina asrafu
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله.
Ya Allah yake.
إن الله يغفر الذنوب جميعا.
Gaskiya ne.
إنه هو الغفور الرحيم.
Allah a cikin mahkamut tanzil ya ce wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun, ku tuba zuwa ga Allah gaba ɗaya ku mu'minnai, la'allakum tuflihun, tabbaci haƙiƙa za ku samu rabota. Ya Allah ka samu cikin masu rabota. Ya Allah ka ba mu ikon tuba ga zunubanmu. Ya Allah ya ce ya ayyuhal ya qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim. Ya manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, lokaci ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim, ce ya ku bayina wayanda kuka wuce gona da iri, wayanda kuka yi ba daidai ba, wayanda kuka sha ta ciki, wayanda kuka wuce gona da iri. Allah ya ce la taqnatu min rahmatillah, kar ku yanke daga rahmar Ubangiji. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, Allah yana gafarta zunuban bayi gaba ɗai. Ya ku bayan Allah, muna kira da babbar murya, aikin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, duk inda ta shigo, duk garin da ta shigo, ba tashin hankali ta shigo yi ba. Duk garin da ta shigo, da'awa ta musulunci ta shigo yi. Duk inda ƙungiyar Izala ka gare ta, abinda take cewa Allah ya ce, Annabi Muhammad ya ce, sai abin da ya inganta na maganan malamai. Da haka muna kira da mutanen gari da mutanen da a cikin daji, gaba ɗanmu mu zama masu yahuwa ga juna, gaba ɗayanmu mu zama masu tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Mu dai da a cikin gari mun san laifukan da muka aikatawa waɗanda ba su dace ba, mu yi ƙoƙari mu tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ku kuma da a cikin daji, ku ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, ku gane cewa Allah shine mahaliccin mu, shi ya halicce mu, yana da iko akan mu, kuma ba ku san abin da ya rage muku a rayuwa ba. Asadiqul Amin sai ce wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, da mutumin da zuciyarsa tana rataye da masallaci. Mutane suna zaune a cikin gari, ana ganin malam ladan mai irgami ya biyo hanya, sai a ce kai diba mana lokacin sallah azhar yayi, saboda ga malam ya fito. Ya zama agogon al'umma a cikin garinsu. Da ka zuciyarka ta zama tana da alaka da masallaci. Malamai suka ce menene ma'anar wannan? Idan ya fito daga cikin masallaci aka ƙara sallah, tattali ya kai na akai wani lokaci wanda zai jin lokacin sallah ya sake dawowa masallaci, an yi kiran sallah ko ba a yi kiran sallah ba. Yana daga cikin abin da muka rasa a ɓangaren nan namu shine intizarus sala ba'da sala. Dukkaninmu ba mu cika jiran sallah ba a masallaci, sai an yi kiran sallah mu yi arwalla da kyan mu to mu samu raka'a ɗai.
Wani ma sauraron ya kai liman inda ya tada sallah wa'anne ayoyi ya ja, in ya yi kusan ruku'i sai ya sheko da gudu kamar kare ya yi ruku'i. Kuma ko da zai shigowa halam halam Allahu akbar, babu kabbara harma. Menene malaman fiqh suka karantar game da sallah? Tsayuwa domin yin kabbara harma. Lokaci wajibi ne idan za ka yin kabbar harma ka yi ta tsaye, ya kai bawan Allah. Mu gyara wannan gaba ta kusa da ta ƙarshe. Wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin, da wanda ya sadaka da sadaka, fa ahfaha, sai ya ɓoye ta, hatta la ta'lamu yaminuhu amma shimaluhu ma tunfiqu yaminu, har hagu ne bata san abin da dama ne ta ciyar ba. Masu addini ba masu kuɗi ba ne. Masu addini suna matsayin wakilan annabawan Allah. Da Allah ya ga dama, da mutum na farko da za a ba dukiya a bashi zinarin Makka ya zama dukiya gare shi shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da Allah yana iya wannan. To amma tsarin da Allah ya sa, kowa na da tashi gudunmuwa da zai basuwa. Lima Atiku Gande a matsayin dan majalisa yana da biro, yana iya tashi yayi magana ta awa guda a majalisa a tabbatar da wasu dokoki da suke da alaka da addinin musulunci. Dr. Abdullahi Dingyadi yana iya hawan mimbari ya hudubar juma'a ya huɗu wasu dokoki. Ɗan agaji na iya shirya hilin wa'azi, wani ɗan agaji na iya ɗaukar sauti. Alhaji yana shago ya tara kuɗi, akwai kuɗi account, za a tafi wa'azi sai ya ɗauko kuɗi sai a tafi wajen wa'azi. Malam shi kuma ya karanta risala, ya karanta askari, ya karanta muktasar, sai ya hito ya karantar da abin da Allah ya kore mai na ilimi. Da wannan ita wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna take faɗakar da 'yan ɗiyanta da farko su zama masu dogaro ga kansu, su zama masu riko da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sannan su zama waɗanda za su koyi da abin da Annabi ya ɗabbaka. Duk lokacin da za ana jihadi, za ka ji Annabi yana cewa wa zai kawo taimako? Sai ka ji Abubakar ya ɗauko nashi radiyallahu ta'ala anhu, Umar ya ɗauko nashi, Usman ya ɗauko nashi, wa ya ɗauko nashi, duk sun zo sun aza a gaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da wannan ƙungiya ta kalli irin alfarma da darajar da Allah ya muna wannan yankin. Idan ba ɗan gehen Sokoto kake ba, da wasu waɗanda muka yaye irin Zanharawa da Kabawa da har yanzu sun ɗauki wannan al'ada mai kyau ta yin layya, in ba ɗan Sokoto hake ba, ɗan wannan yankin ba, in ka shigo ga layya za ka yi mamakin yadda muke, saboda Allah ya muna ni'ima ƙwarai da gaske. Wato akwai wata al'ada mai kyau ta wannan gefen wadda tana haɗa maƙwabtaka ƙwarai da gaske. Za a ga wancan ya hito da bunsuru ne, wancan ya hito da akuya ta irin wannan mai riga uku, tun ɗazu yana cewa wani riga kaza riga kaza, shi wajen riga uku a gare shi, malami na, sakatare na, sannan tsohon soja na, limamin juma'a na, kuma shi ya ma ya hito da maraƙi ne. Irin malam Zomawa da masallatan gaba ɗaya ga ƙarshe ne suke. Kusa yanzu masallatai akwai kuɗi, gwamna na ba da kaya yawa. To iri ne ya hito da maruƙa, sai a haɗu maƙwabta, dan haɗu maƙwabta sai kowa ya kawo nashi sai a yanke. Na fahimci lokaci, saƙon Sheikh Balalo muke son isa. To a irin wannan gaba sai ƙungiya ta fahimci idan muka yi layya akwai fata to nan ragunan da galibi ɗoka nake in ba ɗaya kawai in ce kai an shi tafi, ba sa abin da an kai da ita ba. Sai ƙungiya ta fito da wani tsari ne da zamu wa ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Ka jaye mai Allah ramai yadda zamu haɗa ka, wane ya kawo nashi ɗan ƙarami, wane ya kawo nashi ɗan ƙarami, sai mu haɗa sai mu yi aiki na alheri mai girma. Da wata taka za shi ta 300, 400, tashi tun da babbana 800, ta wancan 120, amma idan aka haɗa su sai ga sun yi aiki mai girma. Da wannan ƙungiya take tuna wa mutane wannan aikin alherin da aka saba yi, musamman Tangaza Local Government. Akwai buƙatar ku yi ƙoƙari ku ɗauki kambi a wannan shekara. Mutanen Kalanjeni mutane ne da aka sani suna ƙoƙari wajen taimakon addinin musulunci. Wannan ya samu wannan ƙungiya ta amince cewa kawo wannan alheri na wa'azi a wannan garin. Ba garin da za a zo ana karanta ayoyin Alkur'ani da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam face alheri ya sauka a wannan garin. Dalilin wannan alheri, wannan ƙungiya take tallata muku wannan aiki na alheri, cewa idan aka yi sallar layya, Allah ya kai rayuwar mu, tana da buƙata na wayannan fatu na layya, ku taimaka ma wannan karamar hukuma ta ku Tangaza, musamman wannan ɗana ku da suna ne ya hita wurare da yawa.
To mu ji an ce ga fata Kalanjeni mai yawa ta taho. Wannan za mu ƙara yabawa, mu san cewa yanzu duk da honorable yana Abuja, amma zuciya ta tana nan game da wa'azin nan da ake ba da haɗin kai game da tara wa'annan fatu. Allah ya ba da ikon taimakawa. Ba na ya kamata in tsaya ba, amma lokaci ya yi muna halinsa, kuma akwai malamai da yawa da aka yi haƙuri. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakallahu khair. Allahu akbar. Mun saurari wa'azi na addinin Musulunci daga Sheikh Abdulrahman Sani Mai Tawul, Allah ya saka da alkhairi. Da wannan nake son na yi amfani da wannan dama na sanar da 'yan uwa cewa akwai shugabannin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ƙarƙashin ƙaramar hukumar Binji, su ma suna nan tare da mu, muna masu barka da zuwa. Bayan haka, ga duk wanda yake sauraren mu ko wanda yake a gida, wanda duk yake so ya kalli wannan wa'azi, kun san yanzu duniyar ta koma kamar ɗan ɗaki ne haka ɗan ƙarami. Duk abin da kake son ka kalla yanzu, abin da ke faruwa a China yanzu nan a jikin waya kana kallo, gashi can yanzu ake yi, kuma gashi nan yanzu kana kallo. To haka wannan wa'azin namu, ga duk wanda yake son ya kalle shi a jikin wayarsa, to sai ya duba, ya dangwala, ya dangwala, ya buɗe Manara TV Sokoto. Biiznillahi, yadda ake yin abin nan a haka, to zaka kalla ko a Saudiya kake. Sannan akwai Sautul Huda TV, shi ma in mutum ya dangwala zai ga abin da yake gudana. Sannan akwai Jibwis Sokoto, shi ma idan mutum ya dangwala, bi iznillahi yana kallon wannan wa'azin da ake yi kamar a gabansa ake yi. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Bayan haka, ana sanar da yan uwa musulmi cewa akwai memory na wa'azozi irin su Sheikh Ja'far da sauran manya-manyan malamai, bi idnillah ana samun sa akan farashi mai rahusa. Domin in ka je ka sayi wannan memorin ka sa ma wayarka, to za ka sha wa'azi, littattafai daban-daban, tafsirai daban-daban za ka saurara. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Akwai wani abun ban al'ajabi da na gani a nan garin Kalanjeni, wanda ba kasafai muka saba ganin shi a wasu gurare ba. Ku yi haƙuri da wannan maganar, kuma ba wai mummunan abu ba ne, abu ne na alkhairi, wanda inda duk na zagaya sai na faɗi wannan maganar insha Allah. Shine wa'azi ne na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Sai ga 'yan agaji na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna sun kewaye guri. Kana dubawa, kana duba, kuma sai ka ga ƙungiyar agaji ta Jama'atun Nasrul Islam su ma ga suna a wannan guri cikin uniform ɗinsu, sun zo sauraron wa'azi da kuma taimakon addinin Allah. Ana cikin haka kuma sai na ƙara ganin wani abun mamaki, ga ƙungiyar Hizba nan ta turo wakilanta. Ƙungiyar Hizba ita ma ta turo wakilanta, duk gasu nan muna tare da su domin ɗaukar kalmar Allah. Kai jama'a, mu ce Allahu Akbar. Jama'a, mu ƙara faɗin Allahu Akbar. Wannan ya nuna mana addinin Musulunci addini ne guda. Wannan ya ƙara tabbatar mana da cewa tabbas a wannan yanki akwai gagarumin haɗin kai tsakanin ƙungiyoyin nan na addini. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Insha Allah, ku yi haƙuri ba tare da bata lokaci ba. Alaramma Yakubu Bello zai zo ya karanta mana wasu ayoyi na Alƙur'ani. Kafin zuwansa, muna sanar da jama'a cewa daraktan ilimi na ƙungiyar.